1447 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Allahumma ballighna Ramadan. Wanda ranar daidai da 11 ga watan 1 shekara ta 2026 miladiya. Yau za mu tashi a babi na 41 a cikin wannan littafi, wanda malam ya ce masa, ya raɗa wa suna da babun tahrimul uquqi wa qati'atur rahimi, ko babu tahrimil uquqi wa qati'atir rahimi, babin da yake bayanin haramcin al-uquq. Uquq shine kishiyan birrul walidain. Ce can birrul walidain kyautata wa iyaye, uququl walidain kuma rashin kyautata wa iyaye. Wa qati'atur rahimi, da kuma bayanin haramcin yanke zumunci. Qala Allah ta'ala, Ubangiji mai girma da buwaya ya ce, fa hal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Fa hal, abin tambaya a nan, ku duba ku gani, asaitum, watakila idan kun kasance, tawallaitum, kun ba da baya ga yin biyayya ga umarnin Allah, kun ba da baya ga bin gaskiya, kun ba da baya da rashin riko da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an tufsidu, sakamakon abin da zai kasance muku shine ku yi barna fil ardi, a ban ƙasa, wa tuqatti'u arhamakum, sannan kuma ku yanke zumuncin da ke tsakaninku. Ɗaya daga cikin malamai, Qatada, malaman tafsiri, yana faɗa, yana cewa ma'anar abin shine yayin da kuka zamanto kun ƙi bin abin da Allah ya ce, to sakamakon abin da zai biyo za ku yi barna a ban ƙasa, kuma wannan barnar a ban ƙasa wato za ta janyo muku kan cewa za ku yanke zumuncinku ta hanyar rigila ko ma ku kai ga kashe waɗansu daga cikin danginku, ko kuma munana musu mu'amala, yadda wannan munana mu'amalar za ta janyo kan cewa ku raba gari, manufa ku yi baran-baran tsakaninku da danginku. Sannan kuma bayan wannan barna ga ƙasa ɗin, sai janyo gaba ɗaya, tun da ba ku sassauta wa na kusa da ku na jikinku wanda jininku ba ne, to kuma ba ku sassauta wa kowa ba, sai barna sai ta game ƙasa. To kuma wannan shine abin da galiban yake faruwa idan mutum ya zamanto bai sassauta wa na jikinsa ba, wanda a karatun baya aka ya gabata, saboda yawanci dangin mutum wani yanki ne daga jikinsa, yana jin wannan abin a jikinsa. To idan ya zamanto zai iya yaki cewa ya zamanto ya yi kaca-kaca da na kusa da shi, to ya yi wa na nesa shine abin da ya fi sauƙi a gare shi. Saboda haka ɓarna sai ta zamanto ta game ƙasa. Idan ka duba misali a wannan zamani da jari hujja, wanda shine tsira da na bakinka, idan ka tsira kowa ma ya wuce, kowa ma abin da ya same shi kai ka sha. Ko kuma kamar yadda Bahaushe yake cewa, an jifa ya wuce kanka wai, to ya faɗa kan kowa. Wannan shine abin da Ubangiji baya so, saboda idan ya zamanto ka kare jifa bai faɗa kanka ba, to za ga cewa ba za ka so ya faɗa kan wani ba. A ɗabi'a Allah subhanahu wata'ala ya sa mana wani abu wanda a aikace muna aiwatar da shi saboda 'yan uwantaka na 'yan adantaka. Yanda za ka ga mutum ana zuwa an ajiye shi, sai zamanto an kwantar da shi, aka samar wuka aka caka, sai ka ji wannan abin a jikinka, tsikar jikinka ta tashi, hankalinka ya tashi. Da mutum zai dake daga sama ya faɗo, kana kallonsa da wuya zai faɗo, sai kai ma ka taimaka wa riƙe kanka, saboda sai ka ji abin kamar da kai bi abin zai faru. To wannan mutum yana nan a daidai ɗinsa. To amma yayin da ya zamanto mutum Ya zamanto wani zai iya faɗowa ya ji ba wani abu da ya faru, an kwantar da shi ana caccaka masa wuka, ya ji ba abin da ya ji a jikinsa, to wannan ya fita daga daidaiton mutum, ya zamanto mabarnaci a ban ƙasa. Yasa yawanci mabarnata a ban ƙasa za ga cewa ba sa tausaya komai. Shi yasa da wuya mutum, waɗanda za su koya mutum barna su ce in kai na farko, kai na biyu, kai na uku, za ka ji abin yana mutum ya saba. Amma duk wanda ya kisa, kisan farko, baya iya zama lafiya, ba zai iya bacci ba, ba zai iya kaza. Wannan ke san kwanakin baya kun ji labarin wani da ya shiga cikin gida ya kashe wata mata, ko wanda an ce ko wani abu na faruwa tsakaninsu a cikin gari, cikin garin, cikin bari. Bayan nan da kansa ya ɗauki kansa ya kai kansa police station, ya ce ya kasa bacci. Saboda shi ɗan adam da kake gani ɓangaren ka ne, ai daga waye? Kullukum min Adam, ko? To wannan Adam ɗin akwai ɓangarensa, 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 duk a jikinmu da muke mu iri ɗaya. To wannan gwargwadon kusaci da kuka yi da junanku, gwargwadon tausaya masa da za ka yi da jin kansa, gwargwadon yadda za ka iya yakice shi ka nisanta shi, to gwargwadon yadda za ka iya nisanta ko kuma fitar da wanda yake nesa. To saboda haka idan ka koyi naka yau, kana wato kusanto shi, kana zumunci da shi, sai ga cewa raguwar mutane ma al'amarinka da su yana karuwa. Idan ya zamanto babu, to sai zamanto babu wanda za ka iya daga. Ya zama ko a nan za ka ji idan mutum ya yi wa kaninsa ko wansa ko wani nasa, ya ce kai, Allah ba shi da mutunci tun da yi wa kaninsa, amma wanda zai an fahimta. To kaga barna sai ta zamanto ta yawaita, ba zai ji shakkar yi wa kowa ba. Don kana son ka daidaita mutane, daidaita zumuncinsu, ka daidaita zumuncinsu, sai komai ya zamanto daidai. Ubangiji subhanahu wataala ya ce idan wannan barna ta yaɗu, yanke zumunci ya tabbata, ce ula'ika, to waɗanda suke aikata waɗannan ayyukan, la'anahumullah, Allah ya nesanta su daga rahamarsa, Allah ya tsine musu. Fa asammahum, sai ya dode kun jinsu, ya dode jinsu, wa ama absarahum, sai ya rufe idanunsu. Duk rashin mutunci za su yi, duk kisa za su yi, duk rowa za su yi, za su ji ba komai a jikinsu, saboda Allah ya dode jinsu, Allah kuma ya tafi da ganinsu. An fahimta? To saboda haka kaga hatsarin rashin zumunci zai zamanto ba wai zai shafi yan uwan ba ne, zai zamanto zai yada, sai ya zamanto ya shiga. Wallazina, Ubangiji subhanahu wataala, wa qala ta'ala, Ubangiji mai girma da baya ya ce wallazina yanquduna ahdallahi. Bayan Ubangiji subhanahu wataala yayi bayanin wanda suke sada zumunci, wanda ayar ta gabata a babi da ya gabata, الذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. Ubangiji ya faɗa mana a can. To nan kuma waɗanda wallazina, waɗanda yanquduna ahdallahi, suke warware alkawarin da suka yi tsakaninsu da Allah, min ba'di mithaqi, bayan an kulla wannan yarjejeniya, an kulla wannan alkawarin, wa yaqta'una ma amara Allah bihi an yusala, kuma suke yanke abin da Allah ya ce a sadar, sawa'an na zumunci ne ko ba na zumunci ba, a amma min zalika, kamar yadda malamai suke cewa su yanke abin da Allah ya ce a sadar, suka yanke. Wa yufsiduna fil ardi, kuma suke yaɗa barna a ban ƙasa, ulaika lahumul la'natu. To irin abin da ya farko, la'ana ta tabbata a gare su, waɗannan su ne suka cancanci la'ana. Walahum su'ud dar, suna da mummunar makoma, manufa gida da za su zauna a ranar kiyama, jahannama za su shiga. To wannan game da sada zumunci ko game da yanke zumunci kenan. Wa qala ta'ala, Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa qada rabbuka, Ubangijinka ya hukunta, Allah ta'budu illa iyyahu, kada ku bauta wani sai shi. Wa bil walidaini ihsana, uwa da uba iyaye ku kyautata musu. Imma yablughanna indaka al-kibar, idan ma har ɗaya daga cikinsu, yablughanna indaka al-kibar, biyu daga cikinsu suka kai matakin dattako, girma, shekaru mai yawa ya zo musu, Ahaduhuma, ko kuma ɗaya daga cikinsu ne, aw kilahuma, ko dubiyin, fala taqul lahuma uff, kada ka kuskura ka faɗi kalmar ƙosawa gare su. Uff shine kalmar ƙosawa, buga ƙasa kafa misali, ƙosawa ce. Yana cikin yi ma magana ka yanke, ƙosawa ce. Ya bugo waya ka ki ɗauka saboda ka san cewa zai dame ka, ƙosawa ce. Saboda haka uf da baki kar ka faɗa, ballantana ka yi shi a aikace, don yin sa aikace ya fi muni akan faɗinsa da baki. Saboda uf da zaka ce da baki ne ba lallai ya ji ba. Saboda idan tsufa ya zo mana, abubuwa guda shida suna tabbata a kanmu ko? Ɗaya daga ciki shine tafiyar mutum za ga ta koma irin tafiyar yaro. Shi yasa wani lokaci ake harɗewa wanda ake a ce ya faɗi, ya yi waye, an sai da kafa kafa. Daga cikin abin da yake raguwa ai ji na ciki, jinsa zai nauyi. To lokacin da zaka ce uf ɗin ma bai ji ba, to ina kuma wanda zaka aikata ya gani, wanda zaka aikata ya gani. Saboda haka kar ka yadda ka yi mar, ka nuna mar ƙosawarka, kada ka nuna mar ƙosawarka. Wala tanharhuma, kada ka hantare su, kai musu faɗa, musu tsawa. Wa qul lahuma qawlan karima, ka faɗa musu zance na girmamawa, zance mai girmamawa. Akhfid lahuma janaha dhulli, ka sassauta musu fuka-fukan kaskanci. Ana mi bayanin sa can ba, a can babu. Minar rahmati, na jin kai da rahama. Kamar yadda muka ce, idan ka duba tsuntsuwa, idan ko kaza ko tsuntsuwa, duk wata tsuntsuwa, idan ya zamanto 'ya'yanta ana sanyi ko ana sanyi mai yawa ko kuma ana ruwa, tana ƙoƙarin ta kare su, zaka ta buɗe musu fuka-fukai ta rufe su. Saboda me take haka? Dan rahama da jin kansu. Ta yadda ita ta sha wahalar, su kansu sha wahalar. To irin wannan ake so ka yi. Duk abin da kake tunanin wahalar da kai za su yi, gara kai ka wahala ɗin, su su sha. Sannan wa qul, sannan ka ce, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, Allah ka ji kansu kamar yadda ni ma sun ji kaina lokacin da nake ƙarami. Ba wani uba da aka yi faɗa da zai zama to ya ce bai ji kansa. Wanda zai tashi misali da dare ya yi kuka, ya tashi a zane shi. In ka ga ya tashi yana faɗa, wataƙila yana faɗan ba yi abin da ya kamata don a taimaka yaron mai. Wannan yaron me yasa aka bar shi yana ta kuka ne? A ɗauke shi mara. Wannan yaron me yasa aka bar shi a waje kaza? Ba kwa ganin da zafi? Yana da wannan ilimin a wajensa. Kuma ba ilimi ba ne yawanci, wato troubleshooting ne, kamar yadda ake faɗa a kwamfuta, ko trial and error ne. Gwada nan, gwada nan, gwada, watakila kaza, watakila kaza, watakila kaza. To tunda akwai wadda take yi, sai ga cewa ya tura wannan abin zuwa gare ta. To wannan game da ayoyin kenan. Malam ya fara mana da hadisin Abi Bakra Nufai ibn al-Harith radiyallahu anhu قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ ثلاثا. Manzo Allah ya maimaita su uku. قلنا بلى يا رسول الله. قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. وكان متكئا فجلس فقال: ألا وقول الزور وشهادة الزور. وما زال يكررها حتى قلنا ليته سكت. متفق عليه. Wannan hadisin na Abu Bakra Nufai ibn al-Harith al-Thaqafi radiyallahu anhu qala, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: ala unabbiukum, ya ku sahabbai, bana ba ku labari bi akbaril kaba'iri ba, da mafi girma a cikin mafi girman zunubai, mafi girma a cikin mafi girman zunubai? Ya maimaita, bana ba ku labarin mafi girma a cikin manya-manyan zunubai ba? So uku yana yi, yana maimaita, yana yi thalathan, malam ya ce so uku. Qulna bala, sahabbai suka ce muna so ya Rasulullahi ka gaya mana. Qala, sai ya ce al-ishraku billahi, ka haɗa Allah da wani a cikin bauta, Wa uququl walidaini, da rashin kyautata wa iyaye. Wa kana muttaki'an, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance lokacin da yake faɗa yana kishingide ne. Fajalasa, sai ya zauna sosai. Faƙala, sai ce: ala wa qawlu zuri, to ku janyo hankalinku, ku janyo hankalinku, ku saurare ni, ku faɗa ku ji. Wa qawlu zuri, da faɗar ƙarya, faɗar abin da yake ƙarya ne. Wa shahadatu zuri, da shaidar ƙarya, shaidar zur, shaidar zur. Waɗannan guda biyun, qawlu zuri, faɗar ƙarya, wa shahadatu zuri, da shaidar zur. Fama zala yukarriruha, ya rinka maimaitawa, ya rinka maimaitawa, ya rinka maimaitawa, manzo Allah ya rinka maimaita, hatta qulna, har sai da mu sahabbai muka rinka cewa: laitahu sakat, ina ma yayi shiru. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim. Waɗannan abubuwan guda uku, waɗannan abubuwan guda uku da manzo Allah, guda huɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ba wai manya-manyan zunubai ba ne. Ana fahimta? Ba manya-manyan zunubai ba ne, mafi girma a cikin manya-manyan zunubai. Ashe kamar yadda imani yake hawa-hawa da muka karanta a can baya, al'imanu bid'un wa sab'una shu'ba, manufa mataki-mataki ne, wancan shine can kololuwa, sannan kaza, sannan kaza. Haka manya-manyan zunubai ma suke a wajen Allah. Akwai manya, kuma a manyan ma akwai waɗanda su ne gaba a cikin girma. To waɗannan guda hudun suna daga cikin mafi girma a cikin abin nan. Ko abu na farko, manzala sallallahu alaihi wasallam ce al-ishraku billahi, hada Allah da wani a cikin bauta. Wannan akbar al-kaba'ir, saboda shi yasa ma inna man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna, Allah ma ba zai kalle shi ba, ya haramta mar aljanna. To sai na biyu a cikin manya-manya, wato mafi girma a cikin manya-manyan zunubai, shine rashin kyautata wa iyaye. Shi ba wai kaba'irin zunuba ne, yana daga cikin mafi girma a cikin manya-manyan zunubai. To waɗannan guda biyun, ina ka bar zina, babban zunubi ko babban zunubi? Manya daga cikin manya-manyan, na cikin manya-manyan zunubai ko sata na daga cikin me manya-manyan zunubai. Sannan in ka ɗau misali abin nan na shan giya yana daga cikin manya-manyan zunubai ko? To sai zamanto a kiyasi na ɗan adam zai iya cewa watakila wanda ya ga cewa babban wani mazinaci ne, a misali wani babban ɓarawo ne, ɗan fashi ne, kowaye kowaye, shi a wajensa ba kiyasin Allah ba ya fi waɗannan laifi, ko ba haka ba ne? Amma wajen Allah ba haka ba ne. Rashin kyautata wa iyaye ya fi wannan girman laifi. To ka ɗau wannan, ka ɗauka kan cewa ina son yi misali saboda abin da ake rayuwa ake abin nan. Idan mutum ya zamanto yana aikata alfasha na zina ko na sata ko na shan giya, sunansa a musulunci fasiki, ko ba fasiki ba ne? Fasiki ne. Idan wannan fasikin ya kawo maka labari, za ka karɓi shaidarsa ko ba za ka karɓi shaidarsa ba? Ba za ka karɓi. In ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Wannan a cikin wannan guda uku kenan ko manya-manyan zunubai ne. To amma rashin kyautata wa iyaye ya fi girman zunubai. Saboda haka wanda baya kyautata wa iyayensa shine aula, ya fi cancantar kar a karɓi shaidarsa. Sai wata ko waɗansu sai suka zo suna cewa babansu ya yi kaza, babansu ya yi kaza, suka zage su. Kyautata wa iyayen nan suka yi ko biyayya suka yi ga waɗannan iyayen? Yanzu misali ya san babansa ko ta san babanta ɓarawo ne. An ce babana mutumin banza ne, ɓarawo ne. Ko ɓarawo ne, misali a ɗauka ɓarawo ne, biyayya taimar ko kuma rashin kyautatawa, rashin biyayya ga iyaye ta yi? Rashin biyayya ga iyaye ta yi. Saboda duk abin da za ka yi, wala taqul lahuma uff, Ba za ma ka faɗi abin da zai zamanto ba. To ka ɗau wani fasiki irin wannan ya zo yana zagin babansa, wai kai kuma ka karɓi maganarsa har kana ƙoƙarin kare shi, ka ce lalle baban ne bai kyauta ba. Ai al'aslu wanda ya zamanto ya yi wannan maganar da ya faɗa, asalin abin da za ka yi sai ka ce ƙarya yi saboda fasiki ne. An fahimci abin da nake nufi? Ba wai ma a zauna misali har a ce su a social media ana rigima ana tattatuwa, ai uban ne bai kyauta ba, ai kaza, babu wannan maganar. Saboda in a ce uban bai yi ba ya aika, ka ɗauka kan cewa kafa bil mar'i ithman, mutum ya kai matuƙa a wajen aikata laifi ya tozarta wanda ya ciyar da shi yake ƙarƙashinsa. Laifi ne ko ba laifi ba ne? Yana daga cikin mafi girman laifuffuka. An fahimci abin da nake nufi? Yana daga cikin mafi girman laifuffuka? Baya cikin mafi girman laifuka, amma rashin kyautata wa iyaye fa yana daga cikin mafi girman laifuka. Saboda haka ba za ka iya haɗa akbarul kaba'ir da abin da za a iya cewa kabira ba ce. Idan ya zama tufa ba shi da uzuri ba kenan, ba wani dalili ba a san, wato ka tabbatar haka abin da ya yi ɗin nan ba daidai ba ne. Ballantana baka tabbatar ba. Kuma waye zai iya tabbatarwa? Mutum ɗaya ne zai iya tabbatarwa, shi wanda ya zamanto ya aikata wannan abin, ka tsayar da shi. Ka yi, ya ce na yi. Me yasa ka yi? Ce kawai ganin dama. Amma idan ya ce ka ce mar ka yi, ya ce na yi, me yasa ka yi? Ya ce a lokacin ban da inda zan yi, a lokacin an hana ni in yi wannan abin, a lokacin ban ma san inda suke ba saboda an ɗebe su an raba ni, ban san ma inda suke ba, a cikin tashin hankali nake ina neman inda suke, ban gan su ballantana in ba su. Ya ce na yi, amma a lokacin da wannan abin ya faru, a lokacin da abin ya faru, ni a wannan lokacin ma ba na ƙasar kuma ba da hanyar da zan iya turo musu. Duk ka san waɗannan abubuwan? Ka sani ba. Saboda haka yana da amfanin sanin mutum ya san cewa wannan shine mafi girma daga wannan. Dan kar ka je ka ga mutum kawai yana tsitsince, yana kau da abin cutarwa daga kan hanya, amma ya yi wa sariri da la ilaha illallah, sai ka ce ai kai wannan ya kai mutum, ai ba kamar sa, ba salihin mutum kamar sa, bayan la ilaha illallah sa na reto. A wajen Allah ba haka abin nan ɗin yake ba. A wajen Allah idan mutum ya zamanto ya yi wa iyayensa ba daidai ba, ko me suka yi masa, ya faɗa wallahi. Saboda shi ya aikata akbarul kaba'ir, su wataƙila sun aikata kabira. Saboda haka azabar da Allah zai mar akan abin da ya musu azaba ce da ba za a kwatanta da laifin da za a iya kama shi da shi ba. Kan shi ne ma'aunin Allah subhanahu wataala. Wa kana muttaki'an, Zala sallam yana kishingide don ya nuna maka muhimmancin abu. Mutum in ya zo misali ko a nan ne ya zo yi maka magana, je ka ɗauka yana kan abu kaza, misali kana kishingide baka tashi ba, amma baki na zuwa kai carab ka tashi ka zauna ka gyara zamanka, kaga yana nuna muhimmancin wannan abu. Shine ma'anar wa kana muttaki'an, manzo Allah yana kishingide sai ya zauna dan ya nuna musu muhimmancin wannan abu. Sai faɗa musu wannan laifuffukan daga cikin manyan laifuffuka guda biyu, shine ya ce wa qauluz zuri, faɗar ƙarya. Ka ji labari ƙarya ne kuma ka yaɗa. Ka ji labari baka tabbatar ƙarya ne ko ba ƙarya ba ne, ka ɗauka ka yaɗa, kana daga cikin maƙaryata. Manzala ne ya faɗa, man haddatha bi hadithin yura annahu kadhib fa huwa ahadul kadhibaini. Duk wanda ya ɗau labari ya je yaɗa, ana zaton wannan labarin na iya yiwa ƙarya ne wannan labarin, to ɗaya daga cikin maƙaryata ne shi. Kat kawai wani labari za ka yaɗa wanda tabbas 100% ka tabbatar wannan labarin haka yake. Sannan kuma idan ka faɗi wannan labarin, akwai abubuwan da ya kamata ka tambaye ka, ka tambayi kanka kafin ka yaɗa labari. Shin wannan labarin zai kusanta ni zuwa ga Allah? Kila ka ce zai kusanta ni ko ba zai kusanta ni ba, ɗaya.
Wannan labarin zai cutar da wanda na faɗa a kansa ko ba zai cutar da shi ba? Zai cutar da shi, saboda idan ka ba da labarin gaskiya a kan mutum kuma wannan abin ya cutar da shi, yana da damar ya tsaya a gaban Allah ya ce kai mar ba daidai ba, ko ba shi da dama? Bari in ƙara maimaitawa. Abu ne gaskiya wane ya yi ko yana yi, ka ɗauka ka yaɗa, gaskiya ka faɗa ko ƙarya ka faɗa? Dai in ya ga dama zai iya tsaya gaban Allah ya ce Allah na bin haƙƙina a kansa, ko ba zai iya ba? Wannan ita ce giba. Shine zikruka akhaka bima yakra, abin da dan uwanka yake yi ko yake jikinsa kuma gaskiya ne, ka je ka ba da labarin wannan abin, ya ce giba. Giba kuma munin wannan giba a wajen Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana. Ay yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan, kamar kai ne dan uwanka kawai ka kama shi, kawai ka yanka shi, ka gasa shi, ka cinye abinka, ka yi nak, ka sha ruwa, shikenan ka koma a kwanta. Cai ranka kai ma ba zai so wannan abin ba, fakarihtumuh, kai ma zaka ji kana kyamatar wannan abin. To wannan shine ka ba da labarin gaskiya akan dan uwanka, ka san kuma ba zai so ba. Sai sahabbai suke cewa, har ma suke tambaya, ya Rasulullah, idan wannan abin akwai a jikin dan uwana fa? Yace eh, in akwai kayi gibarsa, in babu kayi mar kage. Faqad bahatta. Shine abin da mutum zai gane. Saboda haka mutum ya tambayi kansa mene. Saboda a wannan zamanin hakikatan ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu fi jin tsoronsa shine yaɗa bakinmu. Mun saki bakinmu da yawa, kamar bakinmu ba cikin aikin abin da muke faɗa baya cikin ayyukanmu. Za mu faɗa kan kowa. Idan malami ne na addini bai tsira ba, idan malami ne na duniya bai tsira ba, idan ɗan kasuwa ne ƙarami bai tsira ba, idan ɗan kasuwa ne babba bai tsira. Duk muna faɗa, ya zamanto kamar ma hirar mu kenan ta wannan zamanin. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake gaya wa Mu'adh, ya ce amsik alaika hada, riƙe bakinka, ka kame, kar ka faɗa. Sai har yake tambaya, sai yake cewa sai a kama mana abin da muka faɗa? Yace thaqilatka ummuka, babarka ta yi wabinka. Me yake sa mutane su kifa a cikin da fuskar su a cikin wutar jahannama in ba bakunan su ba? Harshe wannan abin. Saboda haka qaulu zur shi kuma sauƙin faɗa ne da shi. Dalilin da ya sa manzo Allah ya tashi dan ya nuna mana, saboda ya fi sauƙin faɗa, saboda haka ya fi sauƙin maimaitawa. Wa shahadatu zur, shaidar zur. A ai tabbas an yi wannan abin, ai tabbas, a haba, ai tuni wannan ai abin nan, ai kowa ya san wannan abin, ai an yi, an yi, haba da Allah, kai baka ji ba, ai tuntuni an faɗa, kai ko baka ji baka gani ba, labari ka ji kuma ka tabbatar, shine shaidar zur. Shi yasa mutum sai ya yi hankali da social media. Kake da zaton ba abin da zai kai mu 'yan wannan zamanin cikin wutar jahannama kamar social media. Kaga abu a social media ka yada, ka yi sharing, ka yi retweeting, ka yi reposting, ka yi koma me ka yi. To saboda haka wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya rinka maimaita, to ku kula, qawlu zur, shahadatu zur, qawlu zur, shahadatu zur. Har sai da sahabbai suke cewa ina ma yi shiru. Saboda me suke ce ina ma yi shiru? Tambaya ne, me yasa suka ce yi shiru? Maimaitawar ta yi yawa? Na'am. Eh? Wannan narkon suke jin tsoro, sau ya yi ta maimaita, ya yi ta maimaita. Abin da yasa suka ce shiru, tausayinsa suka ji. Saboda ya yi ta maimaita, ka san kana ta yi, kana ta yi, kana kamar irin ya zamanto yaro ya yi kuka, ya yi kuka, ya kasa ɗin har ka zo kana jin tausayin manzon Allah maimaicin ya kai. Cewa laitahu sakat, dan ya Rasulullahi ma ya dan huta mana. Ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi, ya yi ta yi. Har ka tausaya masa kan cewa ina ma ya shiru. Ba wai shiru kan cewa sun ƙosa ba. Hashahum, Allah ya kiyashe su. Ai su so suke manzon Allah ya yi magana. To amma tausayinsa sallallahu alaihi wasallam yana ta maimaita, yana ta maimaita, ala qawlu zur wa shahadatu zur wa qawlu zur, shahadatu zur. Rasulullahi mun fahimta.
Tausaya kanka ya Rasulullahi. Wanda kuma suna yi mar irin wannan, kaga har addu'a Sayyidina Abubakar radiyallahu ta'ala anhu a yaƙin Badar, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mayafinsa yana tare da shi, ya ɗaga hannunsa ya rinka addu'a, ya rinka addu'a, ya rinka ba kakkauta. Sayyidina Abubakar sai ya ce, "Kafaka munashadaka rabbuk, magiyan nan da kake wa ubangijinka ya isa ya Rasulullahi, Allah ya ji ka, zai amsa maka." Manzon Allah yi yake, saboda me ya ce yi shiru? Saboda ya gaji, yana son su yi hira, tausayinsa. Saboda haka idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara abu dan ya kuɓutar, shi kuma damuwarsa al'ummarsa. Yasa yana tashi farkon abin da aka tambaye shi, tambayi, roki abin da kake so a baka, me ya fara cewa? Ummati. Ko mu ne ba mu damu da shi ba. Shi farkon fa abin da zai roƙa fa a ranar alkiyama, bayan duk wannan tashin hankalin da aka shiga, aka ce ɗago kanka, roki abin da kake so, salto ba washfa tushaffa, wa kake duk abin da kake so, ce ya rabbi ummati. Ummati nan fa ni da kai ne fa da ragowar mutane ba, kai ya damu da kai, amma hakikatan mun damu da manzon Allah irin yanda koda 1% irin damuwar da ya damu. Ko damuwa mai marsalati, ko damuwa mu san da shi, damuwar mu ya zamanto mu karanta sirarsa, damuwar mu ce yau za mu yi koyi da shi a wannan wani abu nasa, damuwar cewa yau ka shiga Madina kana tunanin Allah ya sa kafa ta ta yi dace, ta yi zamanto ta haɗu da kafar. Yasa idan kana karanta Imam Malik da aka ce baya yawo da takalmi a Madina, mun tada waɗansu malaman mu a Madina ba sa yawo da takalmi a cikin Madina. Yes, sabai suna yi, ba wai ba haramun ba ne, ba komai ba ne, bal sunna ne mutum yayi. Amma suna tunanin cewa la'alla tun da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wani lokaci yana yawo babu tafi, ya zamanto ma saboda ƙaunar da kake ka ji carab ya shiga ciki. Dalilin da yasa masu karanta hadisi, malaman hadisi waɗanda suke damuwa kenan, suke cewa numfashinka yana haɗuwa da numfashin manzon Allah yayin da kake faɗar irin maganarsa. Ko ba gane abin da yake nufi ba? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ce maka a nan al-ishraku billahi, waye faɗi al-ishraku billah? Irin numfashin da ya fito daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ya fito. Kaga akwai gwamuwar numfashi, irin numfashinka da numfashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An fahimta? Da yin da yasa din suke karanta kenan. Akwai nasu malamai har a cikin malamanmu wanda zaka cewa ba zai kwanta ba sai ya karanta maka hadisi 100 sannan ya bacci. Bai karanta, ya karanta, ya karanta, kamar yadda za ka karanta Alkur'ani. In ka karanta Alkur'ani, maganar Ubangiji kake karanta. To kamar haka suke wa hadisan manzon Allah, saboda ƙaunarsa kan cewa yau abin da na ƙari kenan. Baka ganin irin wannan ƙaunar shine abin da Nana Aisha radiyallahu anha ta yi lokacin da Abdurrahman ibn Abi Bakar dan uwanta ya shigo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana kwance akan cinyar Nana Aisha radiyallahu anha, rashin lafiyar da ya wafati a ciki, sai ta ga manzon Allah idansa na kan aswakin Abdurrahman, ya shigo yana yin aswaki. Ta ce, "A khudhu lak, in karɓan maka ne ya Rasulullahi?" Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishara saboda bakin an ɗauke magana. Ta ce, "Eh, karɓan min." Ta karɓa, ta tauna, ta yi sa shi yayi laushi, sannan ta sa hannunsa. Manzon Allah har take cewa, "Fa ma ra'aitu Rasulullahi istanna istinanan ahsana minhu." Ban taba ganin manzon Allah yayi aswaki a rayuwarsa aswakin da yafi wannan kyau ba, saboda zai je ya haɗu da Ubangiji subhanahu wata'ala. Yake cewa, sannan ya daga dan yatsansa sai ya ce, "Ila rafiqil ala, ila rafiqil ala, ila rafiq." Ba wai wannan ba, abinda nake nufi shi na Aisha radiyallahu anha farin cikin da take, yawon da yake cikin wannan aswakin nata ya haɗu da yawon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai zama abin farin ciki a wajenta. An fahimci abin da nake nufi? To waɗannan abubuwan za ga ma'anonin sun kau saboda mutum ya zamanto kawai ya je ne ya yi abinsa kawai ya dawo. To saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jin kai da yake mana ya kai gayar da ya kamata mu nuna mar ko kan komai kankantar abu, dan mun da cewa mu ma A ce farkon wanda za mu fara tunawa muna cikin tashin hankali, waye ya kamata ya tsira? Mu ce manzon Allah. Waye ya kamata ya zamanto ya samu wannan abin? Manzon Allah sallallahu alaihi. Saboda shi ma idan wani abu ya zo, farkon wanda zai tuna mu ne, ummati. Har da zai bar fa duniya ba, ƙarshen abin da ya faɗa, ƙarshen maganarsa akan al'ummarsa, al'ummarsa, al'ummarsa. To wannan hadisin kenan. Hadisi na biyu, an Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu ma an nabi sallallahu alaihi wasallama qala: الكبائر الإشراك بالله وعقوق الوالدين وقتل النفس واليمين الغموس. رواه البخاري. اليمين الغموس التي يحلفها كاذبا عامدا، سميت غموسا لأنها تغمس الحالف في الإثم. Wannan hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kare yadda a gare su, kala ya ce: alkaba'iru, manya-manyan zunubai su ne al-ishraku billahi, hada Allah da wani a cikin bauta, wa huququl walidaini, da rashin kyautata wa iyaye, wa qatlun nafsi, da kisan kai, wal yaminul ghamus, da rantsuwa mai nitsarwa. Rawahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ne rawaito. Al-yaminul ghamus, rantsuwa mai nitsarwa, allati yahlifuha kadhiban, shine ko ita ce rantsuwar da mutum zai yi yana ya san ƙarya yake, amidan, kuma da gangan, ba kuskure ba. Sumiyar ghamusan, an ambace ta mai nitsarwa, li'anna taghmisul halifa fil ithmi, domin tana nitsar da mutum cikin wato yin sabo. Wasu kuma suka ce tana nitsar da mutum cikin wutar jahannama. To wannan hadisin na Abdullahi ibn Amr ibn al-As, a can abubuwa guda huɗu aka faɗa cewa manya-manyan zunubai, a nan kuma abubuwa manya-manyan zunubai su ma guda huɗu aka faɗa. Na farko, haɗa Allah da wani a cikin bauta, wannan babu saɓani a ciki. Na biyu, rashin kyautata wa iyaye, ya fito ne a can. Wa qatlun nafsi, sai aka yi maganar kisan kai, wal yaminul ghamus, da rantsuwa mai nisarwa. Kaga an samu karin guda biyu akan waɗancan, sun zama nawa kenan? A ba zama shida ba. Ba zama shida ba. Can akbarul kaba'ir ne, mafi girma a cikin manya-manyan zunubai, nan kuma manya-manyan zunubai ake gaya mu. An fahimci bayanin ko ba fahimta? Nan manya-manyan zunubai ne, waɗannan guda biyun suna daga cikin manya-manyan zunubai, kuma suna daga cikin mafi manya-manya, mafi girma a cikin manya-manyan zunubai. An gane? Wa qatlun nafs, qatlun nafs waɗansu malaman yana daga ciki, wato yana daga cikin babban zunubi wanda yake can wato sama, saboda akwai sahabbai ma da suka tafi akan cewa idan mutum ya kashe mumini da gangan ba zai taɓa shiga aljanna ba. Dalilin su faɗin Ubangiji subhanahu wata'ala: wa man yaqtul mu'minan muta'ammidan, duk wanda ya kashe mumini da gangan, fa jazaohu jahannam, sakamakon sa wutar jahannama, me zai dawwama a cikin wannan. Ba ma wannan kaɗai ba, me? Wa ghadiba Allahu alaihi, Allah ya fushi da shi. Allah ya kuma ya fushi, kaga babu wanda wannan kuma wala ana ya nisanta shi daga rahamarsa, babu shi ba rahamarsa. Banda wannan me yayi martana don azaba mai girma. Wannan guda biyar din ba a taba hada wani ba sai wanda ya kisan kai. Saboda haka duk yanda za ka yi, kar ka kashe dan uwanka mumini da gangan ba tare da haƙƙi ba, kakkai. Gara ka yi abin da Habil ya yi wa Ƙabil: la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bi basitin yadiya ilayka liaqtulaka inni akhafu Allah inni uridu an tabu'a bi ithmi, inni uridu an tabu'a bi ithmi wa ithmika fatakuna min ashabin nar wa dhalika jazaa'u adh-dhalimin. Gara ka yi wannan. Shi ne abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wa sahabbai wasiya lokacin fitina, ya ce ku riƙi takobi, takobin na katako. Wani bayan ka kawo matan da dai zaka dan kare kanka, idan ya kawo maka kaga shi zai sare wannan katakon naka kuma ya kashe ka, amma kai kar ka kashe shi. Wanda ya daga cikin sabbai sun yi, Abdullahi Ibn Umar na daga cikin su, abin nan Zubair ibn Abdullahi Ibn Umar na daga cikinsu, Abu Sa'id al-Khudri na daga cikinsu, Abdurrahman ibn Auf, da waɗannan duk gaba ɗaya ba wani ba su taɓa kowa ba su bayi rigima da su ba. To wannan kisan kai kenan. Al-yaminul ghamus, rantsuwa akan ƙarya, yana daga cikin manya-manyan zunubai, kuma yana da alaƙa da shahadatu zur. An gane? Yana da alaƙa da shahadatu zur, saboda yayin da ka rantse akan ƙarya da ganga, za ka iya shaida zur ka je yi, aka ce za ka iya rantsewa, in ce na ɗaya zan rantse, kuma mutum ya san ƙarya yake. To rantsuwa ce wadda za ta nutsar da mutum, ba zai fito ba. Saboda tana daga cikin manya-manyan zunubai. Idan ya zamanto kuma rantsuwa yake, yawanci shahadatu zur shine mutum ya ba da shaida akan wani. Idan ya zamanto shaida ne, kaga haƙƙi ne ba ma nasa ba, kusan na wani zai karɓa, zai sa wancan ya karɓa ya ba shi shaidar zur. Idan ya zamanto kuma akan haƙƙinsa ne, ya yi ninki biyu. Saboda haka mutum sai yake rantsuwa. Akwai waɗanda wato suka ɗau rantsuwa kamar wasa, musamman a wannan zamanin. Rantsuwa, kun san cewa akwai waɗanda a kotu, waɗanda kawai in kana son a yi ma rantsuwa, a yi maka shaida, zo ka faɗa musu abin da suke, za su je kotu su yi ma rantsuwa nan. Ko ku sani ba? Akwai kawai su aikin su kenan. Wallahi Allah ba zai musu da daɗi ba. Wani lokaci mutum Allah zai bar shi ta sallar sai da hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un, sai aikata wannan abin, Ubangiji kuma ya sa ya fita, ya buɗe ƙofar kenan, ya fita ya leƙa, sai a rufe ƙofar. Saboda Ubangiji subhanahu wataala baya sassautawa azzalimi, zai ɗaga marka bai bashi yumli lahu, amma Allah sai ya kama shi. Saboda wannan cikin mafi girman zalunci kenan da mutum zai zalunci. Saboda haka duk yanda za ka yi shaida, inda ka tabbatar ka sani makyale, duk yanda za ta kura kakkai kakkai rantsuwa. Alamar dama makaryaci ne yawan rantsuwa. Wannan alama ce da za ka yi gano kawai mutum gaji kawai, wallahi ai kaza, ai tabbas, wallahi ai billahi lazi wa babu tab, ai tallahi wannan abin, ai za ga cewa maganar sa ɗaya biyu rantsuwa ɗaya alamar ce ta makaryaci, kuma ya rena ubangijinsa. Shi yasa za a ga cewa ko a yabo da ake wa bayin Allah salihai, za a ce musu qalilul alayala, suna karanta rantsuwa, da wuya ga rantsuwar ta zo. Ko Ubangiji ya yabe su akan haka. Wannan shine abin da mutum ya kamata ya zamanto ya kula. A kari akan shahadatu zur, kun san shaidar zur na zuwa da mutum ya faɗa ko kuma ya halarta, ko ya halarta ya zamanto ya san wannan abun ƙarya ne da abin da ba daidai bai zamanto ya halarci. Ya ɗaya daga cikin fassarori da malamai suka yi, wallazina la yashhaduna zura, wani ba sa halarta inda ake zur, wannan zur ne, ƙarya ne, ba zo ba. Saboda Ubangiji subhanahu wata'ala ya bayyana maka a cikin Alkur'ani, idan ya zamanto su bayin Allah salihai, idan ana yin abin da ba daidai ba, wanda ba daidai ba, Allah ya umarci mutum ya tashi har sai an canza magana cikin. Saboda haka ba za su halarci wannan abin zur ne, ba za su zauna a cikinsa ba. Saboda haka mutum zai hada shi da wannan fassarar daga ciki, ba zai zauna ma a inda ake ba. In ya tashi, in sun gama ya dawo, in ba su gama ba shikenan. Wani ya ɗaya daga cikin abubuwa masu wahala. Hadisi na ƙarshe da za mu karanta yanzu, na yi tunanin za mu gama babu, ban san me yasa ya tsayi ba. Wa anhu, Abu Huraira kenan, Abdullahi ibn Amr kenan, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala min al-kaba'iri shatmu ar-rajuli walidayhi.
قالوا يا رسول الله، وهل يشتم الرجل والديه؟ قال: نعم، يسب أبا الرجل فيسب أباه، ويسب أمه فيسب أمه. متفق عليه. وفي رواية: إن من أكبر الكبائر أن يلعن الرجل والديه. قيل: يا رسول الله، كيف يلعن الرجل والديه؟ قال: يسب أبا الرجل فيسب أباه، ويسب أمه فيسب أمه. Wannan hadisin, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce minal kaba'iri, yana daga cikin manya-manyan zunubai, yana daga cikin manya-manyan zunubai shatmur rajuli walidayhi, mutum ya zagi iyayensa. A'a, minal shatmur rajuli walidayhi, mutum ya aibata iyayensa. Abin da yasa na fassara na farko, saboda yawanci shatmu haka ake fassara shi. Shatmu yana ɗaukan ma'anar sabbu, ba zagi ko kuma bakar magana. Qalu ya Rasulullahi, suka ce ya Rasulullahi, wa hal yashtumu ar-rajulu walidayhi, to mutum zai iya zagin iyayensa, ko zai iya faɗa musu bakar magana? Qala, sai manzo Allah sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa, yasubbu abar rajul, mutum ya dura wa baban wani ashar, ya dura baban wani ashar, fa yasubbu abahu, sai shi wancan shi ma ya dura wa babansa ashar, baban wanda ya fara dura ashar, ya dura wa baban wancan ashar. Wa yasubbu ummahu, ko ya dura wa wani mutum, ya dura wa babar wani mutum ashar, fa yasubbu ummahu, shi ma wancan sai ya dura babarsa ashar. An fa an yi an rama. Wa fi riwayatin, a wata riwayar kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba cewa yi min al-kaba'iri ba, cewa yi inna min akbaril kaba'iri, yana daga cikin mafi girman manya-manyan zunubai, an yal'ana rajul walidayhi, mutum ya la'anci iyayensa. Qila ya Rasulullahi, sai aka ce da shi, ya Rasulullahi, kaifa yal'anu rajul walidayhi, dama mutum zai iya la'antar iyayensa? Qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yasubbu abar rajul, mutum ne zai ci mutunci, wannan sabbu ne, ya ci mutuncin baban wani, fa yasubba abahu, shi wancan shi ma sai ya ci mutuncin babansa, wa yasubbu ummahu, ya ci mutuncin babarsa, fa yasubbu ummahu, shi ma sai ya ci mutuncin babarsa. Kalmomi guda nawa muke da su a nan? Uku. Muna da shatmu, muna da la'anu, muna da kuma sabbu. To a can manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana cewa yana daga cikin manya-manyan zunubai, ko shakka babu, amma ba babban zunubi ba ne, mafi girma ne daga cikin manya-manyan zunubai. Dama ya riga ya gabata a cikin wancan hadisin, shi yasa wannan hadisin ya tabbatar mana babban zunubi ne, babban zunubi ne, wannan babu saɓani akai. Babban zunubi, mafi girma ne daga cikin manya-manyan zunubai, mafi girma ne daga cikin manya-manyan zunubai. Duk ukun waɗannan, ko dai mutum ya ɗura wa baban wani ashar, shi ma ya rama, to mutum ya aikata ɗaya daga cikin mafi girman zunubai. Ko kuma la'ana, mutum ya la'anci iyayensa. Idan shi ya yi da kansa, tsitsine wa iyayensa, ya ci mutuncin sai waye, to kaga wannan ya fi muni akan cewa wani ya zaga aka rama, ko ba ka ba ne? Yanzu ka zo ka da mutum kawai, mutum ya dura wa baban wani ashar, shi ma wancan ya dura baban wancan ashar. Ko za ka ji haushin wanda ya fara, amma ba kamar ka zo ka samu mutum ya zo ya samu babansa ba, kai baba ka ci kaza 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 ka misali. Ko wani ne fi nauyi da girma? Ai ba ma haɗi. Ko mutum ya zo ya samu babansa, ya zo da kansa a gan shi cewa babansa ne ya ɗuɗɗura mar ashar. To wannan kenan. Sannan na uku shine cin mutunci, sabbu. Shi ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tasubbu ashabi, ya gabata a can baya, kada ku ci mutuncin sahabbai, kada ku faɗa musu kai ce kai wannan sahabin matsolo ne, kai wannan sahabin, kai wannan sahabin. Misali in ka faɗa ka ci, ba sai ka dura mar ba, ba sai ka zagi kai Allah ka wannan sahabin manzo Allah ya yi kaza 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 sahaba, wannan ake nufi ba. Ka aibata shi da abin da yake aibi ne. To wannan shine ka la tasubbu ashabi da manzo Allah ya faɗa, kada ku aibata su.
To me yasa ya zamanto dan mutum ya zagi baban wani, shi ma wancan ya rama, aka ce shi wanda ya fara zagin ya zagi iyayensa, aka ce musabbib ne? Dama laifi yakan kasance mataki uku ne: ko dai mubashir, mutum shi ne da kansa ya aikata wannan aikin, an gane? Ko kuma ya zamanto musabbib, dan shi dalilinsa aka yi. Mutum ne kawai zai samu gumakan waɗannan abu, ka ɗuɗɗura wa gumakan waɗansu wanda suke bautawa gumaka zagi, su ma sai suka kamo Allah suka ɗuɗɗura mar ashar, suka zazzagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To mutum wanda ya zagi waɗannan gumakan shi ya zagi Allah, shi ya zagi manzan Allah. Ba shi ya jawo ba, shi ya zagi Allah, shi ya zagi manzan Allah. Saboda Allah ya ce, shi yasa ya ce wala tasubbul ladina yad'una min dunillahi fa yasubbullaha adwan bighairi ilm. An fahimta? Saboda haka duk abin da mutum shine ya janyo aka yi, to shine da laifin. Ba wai za a ce ai to shi ma ai ya taimaka ba, shi yayi laifin a musulunci. Dalilin kenan da yasa ko a kisa ne, sai aka ɓata wa misali, aka zo aka wani ya ɓata wa kaza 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 rai, ya ce wallahi wani shi ne ya maka haka, billahi lazi tun da ya maka wannan rashin mutunci, yadda nake ganin ka a cikin zuciyata kaza da kaza, wallahi sai na aiwatar mar wallahi. Ya fita kuma ya kashe shi wancan, kai ka kashe shi. Eh, ina nufin shi wancan da hukuncin kisa aka, amma kai ma da hukuncin kisa a kanka, saboda dalilin ka aka yi kisa. A bari in ƙara baku misali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai zamanto an yi aikin hajji, sai aka yi farauta. Haramun ne ya yi farauta lokacin kana ihrami ko? Sai aka kawo, sai manzo Allah ya tambaya, ya tambayi waɗanda suka kawo. Wanda ya yi dama ya san yana da laifi, kai ka sa dalilin ka ya sa aka yi wannan abun? Cuci bai sani ba, ruwansa da shi a cikin wannan, shi ma jinin ya hau kansa. Saboda mai musabbibin shi ne sababin, kuma yana sane bai hana su ba, to shi kenan. Sai na uku shine wanda ya taimaka. Wanda ya taimaka, wallahi kaka ƙyale shi, eh wallahi haba ubanka ba aka zaga, wallahi kaka yadda. An fahimta? Saboda haka guda uku ne. Shi yasa manzo Allah nan ya ba mu kiyasi, suke ce ai idan mutum ya zagi wa, me janyo dalilin da yasa aka zagi iyayensa, wancan ya zagi iyayensa shine dalili. Waɗannan guda uku suna cikin laifi kuma sun aikata manya-manyan zunubai. Sai ku ɗauko min waɗannan yaran da suka gaggaya iyayensu maganganu guda ukun gaba ɗaya sun fada a cikinsu. Har wai cewa suke bai je game da abin da zai gamuwa, ya je lahirar wallahi ya haɗu da azabar da zai haɗu da ita. Kan ku ji maganganun da suka faɗa, ni ma tsotsayi ne yasa na ji, amma da ya ji hankali na ya tashi sosai. Ki dama za a iya samun ɗa musulmi ya faɗi wannan? Allah ka ku saurara, shi yasa ban ma ba da labarin yadda yake ba. Amma wai ka tunanin wai wannan uban zai shiga wuta dan wannan aikin? Ha, sai dai su shiga wuta saboda wannan akbarul kaba'ir suke aiwatarwa, saboda sun la'ance shi, sun tsine masa, sun yi waye, har ma wai faɗa ake wai a ce to kuma Allah ya jarrabe ku da irin wannan uba. Su ba san cewa akwai wanda yake so ya san ma labarin ubansa ba a nan garin, bai san shi ba. Ina tuna wanda wani lokaci a cikin unguwar muka taso da wani daga babarsa tana nan unguwar da waye, saboda yanayin yadda da waɗannan abubuwa suke. Daga baya ya gano cewa ba a san ubansa ba, ba mu ƙara ganinsa ba har yau ɗin, har zuwa yau. Saboda tashin hankalin ba kaɗan ba ne, shi zai yi farin ciki a ce yau wannan ubansa ne, bai taɓa yi mar komai ba. An faɗa a can baya ce ka ya yi maka abin da ba za ka iya biya ba. Idan al'umma ba su kawar da wannan ba, wani abin mamaki shine zaman to wai bature ya fi kama kula da waɗannan abubuwan. Da turanci akwai abin da ake kiransa psychology PAS, PAS, Parental Alienation Syndrome.
Parental alienation syndrome shine iyaye, ɗaya daga cikin iyaye su koya wa ɗa gaba da ɗaya daga cikin, ko uwa ta koya wa ‘'ya'yanta ko uba ya koya waɗannan abubuwan. Su Turawa a wajensu ba wai suna hana wannan abin don haramun ba ne, amma a dokar a cikin America yanzu a court an aka je, akwai jihohin da in aka je automatically aka tabbatar da uba yana koya wa 'ya'yansa su kin da tsana ko da bakar magana akan uwarsu, ko da bayan sun rabu, za a ɗauke su sai dai a kai su wajen foster care, ba za a bar shi ya rene su ba. Ko in ita uwa ce, za a ƙwace su. Kun san dalili? Abubuwa ne da yawa. Na ɗaya, waɗannan 'ya'yan bincike ya tabbatar sai sun haɗu da depression. Depression ɗaya daga cikin abubuwa ne. Depression na da bambanci da anxiety. Anxiety shine kalak, firgita da waɗansu abubuwan haka. Wannan yana ɗaya daga cikin cutarsu. Low self esteem, manufa ba za su iya yadda da kansu ba, komai ba daidai suke yi ba, ba za su iya shi ba. Ɗaya daga abu na huɗu shine transfer of aggression. Sai sun koya 'ya'yansu irin wannan sharrin. To kaga su abin da yasa suke rabawa su ɗauke, saboda wannan vicious cycle akwai, wato abu ya ta kewaya shi na al'umma, kowa ya zama irin wannan, sai su yanke, sai su ɗauka, sai su ba wani wanda ɗan ya taso a wajen wanda bai ma san wannan abubuwan ba. Wannan ba wanda suke ba su damu da addini ba, amma wai ya zamanto waɗansu waɗanda Allah ya ɗebe wa albarka, ya zamanto za su iya zamantowa suna tarbiyyantar da 'ya'ya akan cewa wai ubansu, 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 kuma su yi tunanin cewa za su sha a lahira salin alin, kawai zo su ce, "'Ya'ya, assalamu alaikum ya Rasulullahi, zan shige cikin aljanna." Ya ce maraba. Bayan waɗannan hadisan da ya faɗa. Saboda haka wato kar a saurare su, so suke ya zamanto innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, abin ya fara yaɗuwa, sai a fara cin mutunci. Dama akwai waɗanda suka ɗauko wannan kwangilar tun tuntuni. To sai ya zamanto a ɗaya daga cikin stages wai da ake cewa social changes da ake abin nan, manipulation da ake faɗa, shine farko. Akwai waɗanda zai zamanto shine farko wanda zai zo a tsitsine mar, to wani ma sai sake, wani ma sai sake, wani ma sai sake. Kar ku yarda da waɗannan abubuwa, ku yarda da wannan abu. Kar a yada su, kar a makula su, kar a yi waye. Na ga dai waɗansu wanda irin su suna ma ba su ansa. Akwai wanda wata ansa mai ban mamaki da ɗaya daga ciki yake bayarwa, ya ce ai dole babanku, bai san su ba, amma yan social media kuma ya ce dole babanku ya zamanto ya guje muku mana, saboda ba ku ganin kamanninku ba ɗaya ba, su su biyu ne. Wanda ya gane ya gane, wanda bai gane bai gane shi. Allah subhanahu wataala ya kare mu, Allah ya mana jagora, Allah subhanahu wataala ya shiga cikin al'amuran mu, Allah ya kula da tarbiyyar iyalanmu da 'ya'yayenmu. Allah subhanahu wataala ya sa albarka a rayuwar mu, ya sa albarka a rayuwar iyayenmu, ya sa albarka a cikin rayuwar malamanmu wanda suka gabata. Allah subhanahu wataala ya ji kansu, wanda suke raye Allah ya inganta lafiyar su, ya raba mu da su lafiya. Rahmatuka ya arhamar rahimin. Yan uwanmu da suke Gaza da wanda suke Sudan da wanda suke garuruwa suke cikin tashin hankali, Allah subhanahu wataala ka yaye musu. A cikin garuruwanmu Allah subhanahu wataala ya kama aminci da kwanciyar hankali. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.